Danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Haram Season 2 Episode 23. Barka da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake zuwa wannan tasha tamu mai albarka a koda yaushe. Kamar yadda kuka sani, a cikin shirin Haram episode 23, ko kuma mu ce a cikin shirin Haram episode 21, an yi abubuwa da dama wanda al'umma suka kasa gane wannan inda wannan shiri ya dosa. Amma mun san da cewa dama wannan shiri, marubuci wannan shiri wanda yake rubuta shirin Haram, mun san da cewa ya saba irin jefa mutane a cikin cakwakiya, amma daga baya sai ya zo ya warware al'amuran, kowa ya fahimci inda aka dosa a cikin wannan shiri. Yaya kuke ganin wannan shiri zai kasance? Sannan kuma ya kuke ganin za a karkare wannan cakwakiya da take faruwa a cikin wannan shiri mai suna Haram? Sannan yaya wannan shiri yake ƙayatar da ku? Kada ku manta ku mana comment na ra'ayoyinku, haka zalika ku mana comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara. Sannan ku mana like na wannan bidiyo domin ƙara mana ƙwarin gwiwa a koda yaushe. Bayan haka, muna roƙonku da idan wannan ne farkon zuwan ku na wannan channel ɗin namu, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sharhi da tsokaci dangane da fina-finan Hausa a koda yaushe. Muna matuƙar godiya a gare ku ganin yadda kuke bibiyar wannan tasha tamu a koda yaushe. Kada ku manta ku mana like, comment, sannan ku mana share zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Mun gode. Haram Season 2 Episode 23. Barka da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake zuwa wannan tasha tamu mai albarka a koda yaushe. Kamar yadda kuka sani, a cikin shirin Haram episode 23, ko kuma mu ce a cikin shirin Haram episode 21, an yi abubuwa da dama wanda al'umma suka kasa gane wannan inda wannan shiri ya dosa. Amma mun san da cewa dama wannan shiri, marubuci wannan shiri wanda yake rubuta shirin Haram, mun san da cewa ya saba irin jefa mutane a cikin cakwakiya, amma daga baya sai ya zo ya warware al'amuran, kowa ya fahimci inda aka dosa a cikin wannan shiri. Yaya kuke ganin wannan shiri zai kasance? Sannan kuma ya kuke ganin za a karkare wannan cakwakiya da take faruwa a cikin wannan shiri mai suna Haram? Sannan yaya wannan shiri yake ƙayatar da ku? Kada ku manta ku mana comment na ra'ayoyinku, haka zalika ku mana comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara. Sannan ku mana like na wannan bidiyo domin ƙara mana ƙwarin gwiwa a koda yaushe. Bayan haka, muna roƙonku da idan wannan ne farkon zuwan ku na wannan channel ɗin namu, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sharhi da tsokaci dangane da fina-finan Hausa a koda yaushe. Muna matuƙar godiya a gare ku ganin yadda kuke bibiyar wannan tasha tamu a koda yaushe. Kada ku manta ku mana like, comment, sannan ku mana share zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Mun gode. Haram Season 2 Episode 23. Barka da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake zuwa wannan tasha tamu mai albarka a koda yaushe. Kamar yadda kuka sani, a cikin shirin Haram episode 23, ko kuma mu ce a cikin shirin Haram episode 21, an yi abubuwa da dama wanda al'umma suka kasa gane wannan inda wannan shiri ya dosa. Amma mun san da cewa dama wannan shiri, marubuci wannan shiri wanda yake rubuta shirin Haram, mun san da cewa ya saba irin jefa mutane a cikin cakwakiya, amma daga baya sai ya zo ya warware al'amuran, kowa ya fahimci inda aka dosa a cikin wannan shiri. Yaya kuke ganin wannan shiri zai kasance? Sannan kuma ya kuke ganin za a karkare wannan cakwakiya da take faruwa a cikin wannan shiri mai suna Haram? Sannan yaya wannan shiri yake ƙayatar da ku? Kada ku manta ku mana comment na ra'ayoyinku, haka zalika ku mana comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara. Sannan ku mana like na wannan bidiyo domin ƙara mana ƙwarin gwiwa a koda yaushe. Bayan haka, muna roƙonku da idan wannan ne farkon zuwan ku na wannan channel ɗin namu, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sharhi da tsokaci dangane da fina-finan Hausa a koda yaushe. Muna matuƙar godiya a gare ku ganin yadda kuke bibiyar wannan tasha tamu a koda yaushe. Kada ku manta ku mana like, comment, sannan ku mana share zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Mun gode. Haram Season 2 Episode 23. Barka da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake zuwa wannan tasha tamu mai albarka a koda yaushe. Kamar yadda kuka sani, a cikin shirin Haram episode 23, ko kuma mu ce a cikin shirin Haram episode 21, an yi abubuwa da dama wanda al'umma suka kasa gane wannan inda wannan shiri ya dosa. Amma mun san da cewa dama wannan shiri, marubuci wannan shiri wanda yake rubuta shirin Haram, mun san da cewa ya saba irin jefa mutane a cikin cakwakiya, amma daga baya sai ya zo ya warware al'amuran, kowa ya fahimci inda aka dosa a cikin wannan shiri.
Yaya kuke ganin wannan shiri zai kasance? Sannan kuma ya kuke ganin za a karkare wannan cakwakiya da take faruwa a cikin wannan shiri mai suna Haram? Sannan yaya wannan shiri yake ƙayatar da ku? Kada ku manta ku mana comment na ra'ayoyinku, haka zalika ku mana comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara. Sannan ku mana like na wannan bidiyo domin ƙara mana ƙwarin gwiwa a koda yaushe. Bayan haka, muna roƙonku da idan wannan ne farkon zuwan ku na wannan channel ɗin namu, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sharhi da tsokaci dangane da fina-finan Hausa a koda yaushe. Muna matuƙar godiya a gare ku ganin yadda kuke bibiyar wannan tasha tamu a koda yaushe. Kada ku manta ku mana like, comment, sannan kuma na share zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Mun gode. Haram Season 2 Episode 23. Barka da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake zuwa wannan tasha tamu mai albarka a koda yaushe. Kamar yadda kuka sani, a cikin shirin Haram episode 23, ko kuma mu ce a cikin shirin Haram episode 21, an yi abubuwa da dama wanda al'umma suka kasa gane wannan inda wannan shiri ya dosa. Amma mun san da cewa dama wannan shiri, marubuci wannan shiri wanda yake rubuta shirin Haram, mun san da cewa ya saba irin jefa mutane a cikin cakwakiya, amma daga baya sai ya zo ya warware al'amuran, kowa ya fahimci inda aka dosa a cikin wannan shiri. Yaya kuke ganin wannan shiri zai kasance? Sannan kuma ya kuke ganin za a karkare wannan cakwakiya da take faruwa a cikin wannan shiri mai suna Haram? Sannan yaya wannan shiri yake ƙayatar da ku? Kada ku manta ku mana comment na ra'ayoyinku, haka zalika ku mana comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara. Sannan ku mana like na wannan bidiyo domin ƙara mana ƙwarin gwiwa a koda yaushe. Bayan haka, muna roƙonku da idan wannan ne farkon zuwan ku na wannan channel ɗin namu, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sharhi da tsokaci dangane da fina-finan Hausa a koda yaushe. Muna matuƙar godiya a gare ku ganin yadda kuke bibiyar wannan tasha tamu a koda yaushe. Kada ku manta ku mana like, comment, sannan kuma na share zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Mun gode. Mai sauraro, barka da warhaka. Barkanku da sake kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirin sharhi da tsokaci na shirin Farin Wata Shakallo. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, muna roƙon ku da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, haka zalika kuma na like na wannan bidiyo. Kamar yadda kuka sani, a koyaushe kuma a kowane sati tashar Adam A Zango Official tana kawo al'umma shirin Farin Wata Shakallo a kowane sati. A jiya al'umma da dama sun yi jira, sun yi tsammanin za a kawo wannan shiri, amma sai muka ga shiru ba tare da an kawo wannan shiri ba. Menene ra'ayoyinku dangane da wanda suke shirin season film kuma ba sa son sanarwa a shafinsu na yanar gizo na Instagram ko kuma na YouTube? Ba sa sanarwa mutane, sai dai al'umma su ta nema su ga shiru ba ɗora wannan shiri ba. Na san da cewa ga duk wanda yake bibiyar wani shirin season film, idan dai har ba ɗora ba kuma ba a sanarwa, ransa yana matuƙar ɓaci, domin wani ma daga lokacin ya daina kallon wannan shiri saboda rashin sanarwa da ba a yi. Kamar yadda kowa ya sani, shirin Izzar So a duk sanda za a yi shi ana yin sanarwa akan cewa za a tafi hutu, domin Lawan Ahmad baya gazawa wajen sanar da masoyansa zai tafi hutu, sannan kuma ya ba su haƙuri. Al'umma suna matuƙar farin ciki da irin wannan halin nasa. Me yasa sauran masu season film kamar irin A Duniya, Farin Wata Shakallo, na Ladidi da dai sauran fina-finai, idan za su tafi hutu ba sa sanarwa masoyansu, sai dai kawai a ga ba sa ɗora wannan shiri, ba a san dalili ba kuma ba a san me yasa ba? Menene ra'ayoyinku dangane da shirin wanda suke shirin season film kuma ba sa sanarwa mutane a YouTube ko kuma a shafinsu na Instagram, su yi wa mutane sanarwa akan cewa ba za su samu damar ɗora wannan shiri ba? Kada ku manta ku mana comment da ra'ayoyinku, haka zalika ku mana comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara, sannan ku mana like na wannan bidiyo. Muna roƙonku da ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Mun gode, masoya Farin Wata Shakallo. Mai sauraro, barka da warhaka. Barkanku da sake kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirin sharhi da tsokaci na shirin Farin Wata Shakallo. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, muna roƙon ku da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, haka zalika kuma na like na wannan bidiyo. Kamar yadda kuka sani, a koyaushe kuma a kowane sati tashar Adam A Zango Official tana kawo al'umma shirin Farin Wata Shakallo a kowane sati. A jiya al'umma da dama sun yi jira, sun yi tsammanin za a kawo wannan shiri, amma sai muka ga shiru ba tare da an kawo wannan shiri ba. Menene ra'ayoyinku dangane da wanda suke shirin season film kuma ba sa son sanarwa a shafinsu na yanar gizo na Instagram ko kuma na YouTube, ba sa sanarwa mutane, sai dai al'umma su ta nema su ga shiru ba ɗora wannan shiri ba?
Na san da cewa ga duk wanda yake bibiyar wani shirin season film, idan dai har ba ɗora ba kuma ba a sanarwa, ransa yana matuƙar ɓaci, domin wani ma daga lokacin ya daina kallon wannan shiri saboda rashin sanarwa da ba a yi. Kamar yadda kowa ya sani, shirin Izzar So a duk sanda za a yi shi ana yin sanarwa akan cewa za a tafi hutu, domin Lawan Ahmad baya gazawa wajen sanar da masoyansa zai tafi hutu, sannan kuma ya ba su haƙuri. Al'umma suna matuƙar farin ciki da irin wannan halin nasa. Me yasa sauran masu season film kamar irin A Duniya, Farin Wata Shakallo, Na Ladidi da dai sauran fina-finai idan za su tafi hutu ba sa sanarwa masoyansu, sai dai kawai a ga ba sa ɗora wannan shiri, ba a san dalili ba kuma ba a san me yasa ba? Menene ra'ayoyinku dangane da shirin wanda suke shirin season film kuma ba sa sanarwa mutane a YouTube ko kuma a shafinsu na Instagram, su yi wa mutane sanarwa akan cewa ba za su samu damar ɗora wannan shiri ba? Kada ku manta ku mana comment da ra'ayoyinku, haka zalika ku mana comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara, sannan ku mana like na wannan bidiyo. Muna roƙonku da ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Mun gode, masoya Farin Wata Shakallo. Mai sauraro, barka da warhaka. Barkanku da sake kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirin sharhi da tsokaci na shirin Farin Wata Shakallo. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, muna roƙon ku da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, haka zalika ku mana like na wannan bidiyo. Kamar yadda kuka sani, a koyaushe kuma a kowane sati tashar Adam A Zango Official tana kawo al'umma shirin Farin Wata Shakallo a kowane sati. A jiya al'umma da dama sun yi jira, sun yi tsammanin za a kawo wannan shiri, amma sai muka ga shiru ba tare da an kawo wannan shiri ba. Menene ra'ayoyinku dangane da wanda suke shirin season film kuma ba sa son sanarwa a shafinsu na yanar gizo na Instagram ko kuma na YouTube, ba sa sanarwa mutane, sai dai al'umma su ta nema su ga shiru ba ɗora wannan shiri ba? Na san da cewa ga duk wanda yake bibiyar wani shirin season film, idan dai har ba ɗora ba kuma ba a sanarwa, ransa yana matuƙar ɓaci, domin wani ma daga lokacin ya daina kallon wannan shiri saboda rashin sanarwa da ba a yi. Kamar yadda kowa ya sani, shirin Izzar So a duk sanda za a yi shi ana yin sanarwa akan cewa za a tafi hutu, domin Lawan Ahmad baya gazawa wajen sanar da masoyansa zai tafi hutu, sannan kuma ya ba su haƙuri. Al'umma suna matuƙar farin ciki da irin wannan halin nasa. Me yasa sauran masu season film kamar irin A Duniya, Farin Wata Shakallo, Na Ladidi da dai sauran fina-finai idan za su tafi hutu ba sa sanarwa masoyansu, sai dai kawai a ga ba sa ɗora wannan shiri, ba a san dalili ba kuma ba a san me yasa ba? Menene ra'ayoyinku dangane da shirin wanda suke shirin season film kuma ba sa sanarwa mutane a YouTube ko kuma a shafinsu na Instagram, su yi wa mutane sanarwa akan cewa ba za su samu damar ɗora wannan shiri ba? Kada ku manta ku mana comment da ra'ayoyinku, haka zalika ku mana comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara, sannan ku mana like na wannan bidiyo. Muna roƙonku da ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Mun gode, masoya Farin Wata Shakallo. Mai sauraro, barka da warhaka. Barkanku da sake kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirin sharhi da tsokaci na shirin Farin Wata Shakallo. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, muna roƙon ku da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, haka zalika ku mana like na wannan bidiyo. Kamar yadda kuka sani, a koyaushe kuma a kowane sati tashar Adam A Zango Official tana kawo al'umma shirin Farin Wata Shakallo a kowane sati. A jiya al'umma da dama sun yi jira, sun yi tsammanin za a kawo wannan shiri, amma sai muka ga shiru ba tare da an kawo wannan shiri ba. Menene ra'ayoyinku dangane da wanda suke shirin season film kuma ba sa son sanarwa a shafinsu na yanar gizo na Instagram ko kuma na YouTube, ba sa sanarwa mutane, sai dai al'umma su ta nema su ga shiru ba ɗora wannan shiri ba? Na san da cewa ga duk wanda yake bibiyar wani shirin season film, idan dai har ba ɗora ba kuma ba a sanarwa, ransa yana matuƙar ɓaci, domin wani ma daga lokacin ya daina kallon wannan shiri saboda rashin sanarwa da ba a yi. Kamar yadda kowa ya sani, shirin Izzar So a duk sanda za a yi shi ana yin sanarwa akan cewa za a tafi hutu, domin Lawan Ahmad baya gazawa wajen sanar da masoyansa zai tafi hutu, sannan kuma ya ba su haƙuri. Al'umma suna matuƙar farin ciki da irin wannan halin nasa. Me yasa sauran masu season film kamar irin A Duniya, Farin Wata Shakallo, Na Ladidi da dai sauran fina-finai idan za su tafi hutu ba sa sanarwa masoyansu, sai dai kawai a ga ba sa ɗora wannan shiri, ba a san dalili ba kuma ba a san me yasa ba? Menene ra'ayoyinku dangane da shirin wanda suke shirin season film kuma ba sa sanarwa mutane a YouTube ko kuma a shafinsu na Instagram, su yi wa mutane sanarwa akan cewa ba za su samu damar ɗora wannan shiri ba? Kada ku manta ku mana comment da ra'ayoyinku, haka zalika ku mana comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara, sannan ku mana like na wannan bidiyo. Muna roƙonku da ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook.
Mun gode, masoya Farin Wata Sha Kallo. Mai sauraro, barka da warhaka. Barkanku da sake kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirin sharhi da tsokaci na shirin Farin Wata Sha Kallo. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, muna roƙon ku da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, haka zalika ku mana like na wannan bidiyo. Kamar yadda kuka sani, a koyaushe kuma a kowane sati tashar Adam A Zango Official tana kawo al'umma shirin Farin Wata Sha Kallo a kowane sati. A jiya al'umma da dama sun yi jira, sun yi tsammanin za a kawo wannan shiri, amma sai muka ga shiru ba tare da an kawo wannan shiri ba. Menene ra'ayoyinku dangane da wanda suke shirin season film kuma ba sa son sanarwa a shafinsu na yanar gizo na Instagram ko kuma na YouTube, ba sa sanarwa mutane, sai dai al'umma su ta nema su ga shiru ba ɗora wannan shiri ba? Na san da cewa ga duk wanda yake bibiyar wani shirin season film, idan dai har ba ɗora ba kuma ba a sanarwa, ransa yana matuƙar ɓaci, domin wani ma daga lokacin ya daina kallon wannan shiri saboda rashin sanarwa da ba a yi. Kamar yadda kowa ya sani, shirin Izzar So a duk sanda za a yi shi ana yin sanarwa akan cewa za a tafi hutu, domin Lawan Ahmad baya gazawa wajen sanar da masoyansa zai tafi hutu, sannan kuma ya ba su haƙuri. Al'umma suna matuƙar farin ciki da irin wannan halin nasa. Me yasa sauran masu season film kamar irin A Duniya, Farin Wata Sha Kallo, na Ladidi da dai sauran fina-finai, idan za su tafi hutu ba sa sanarwa masoyansu, sai dai kawai a ga ba sa ɗora wannan shiri, ba a san dalili ba kuma ba a san me yasa ba? Menene ra'ayoyinku dangane da shirin wanda suke shirin season film kuma ba sa sanarwa mutane a YouTube ko kuma a shafinsu na Instagram, su yi wa mutane sanarwa akan cewa ba za su samu damar ɗora wannan shiri ba? Kada ku manta ku mana comment da ra'ayoyinku, haka zalika ku mana comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara, sannan ku mana like na wannan bidiyo. Muna roƙonku da ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Mun gode, masoya Farin Wata Sha Kallo. Mai sauraro, barka da warhaka. Barkanku da sake kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirin sharhi da tsokaci na shirin Farin Wata Sha Kallo. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, muna roƙon ku da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, haka zalika ku mana like na wannan bidiyo. Kamar yadda kuka sani, a koyaushe kuma a kowane sati tashar Adam A Zango Official tana kawo al'umma shirin Farin Wata Sha Kallo a kowane sati. A jiya al'umma da dama sun yi jira, sun yi tsammanin za a kawo wannan shiri, amma sai muka ga shiru ba tare da an kawo wannan shiri ba. Menene ra'ayoyinku dangane da wanda suke shirin season film kuma ba sa son sanarwa a shafinsu na yanar gizo na Instagram ko kuma na YouTube, ba sa sanarwa mutane, sai dai al'umma su ta nema su ga shiru ba ɗora wannan shiri ba? Na san da cewa ga duk wanda yake bibiyar wani shirin season film, idan dai har ba ɗora ba kuma ba a sanarwa, ransa yana matuƙar ɓaci, domin wani ma daga lokacin ya daina kallon wannan shiri saboda rashin sanarwa da ba a yi. Kamar yadda kowa ya sani, shirin Izzar So a duk sanda za a yi shi ana yin sanarwa akan cewa za a tafi hutu, domin Lawan Ahmad baya gazawa wajen sanar da masoyansa zai tafi hutu, sannan kuma ya ba su haƙuri. Al'umma suna matuƙar farin ciki da irin wannan halin nasa. Me yasa sauran masu season film kamar irin A Duniya, Farin Wata Sha Kallo, na Ladidi da dai sauran fina-finai, idan za su tafi hutu ba sa sanarwa masoyansu, sai dai kawai a ga ba sa ɗora wannan shiri, ba a san dalili ba kuma ba a san me yasa ba? Menene ra'ayoyinku dangane da shirin wanda suke shirin season film kuma ba sa sanarwa mutane a YouTube ko kuma a shafinsu na Instagram, su yi wa mutane sanarwa akan cewa ba za su samu damar ɗora wannan shiri ba? Kada ku manta ku mana comment da ra'ayoyinku, haka zalika ku mana comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara, sannan ku mana like na wannan bidiyo. Muna roƙonku da ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Mun gode, masoya Farin Wata Sha Kallo. Mai sauraro, barka da warhaka. Barkanku da sake kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirin sharhi da tsokaci na shirin Farin Wata Sha Kallo. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, muna roƙon ku da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, haka zalika ku mana like na wannan bidiyo. Kamar yadda kuka sani, a koyaushe kuma a kowane sati tashar Adam A Zango Official tana kawo al'umma shirin Farin Wata Sha Kallo a kowane sati. A jiya al'umma da dama sun yi jira, sun yi tsammanin za a kawo wannan shiri, amma sai muka ga shiru ba tare da an kawo wannan shiri ba. Menene ra'ayoyinku dangane da wanda suke shirin season film kuma ba sa son sanarwa a shafinsu na yanar gizo na Instagram ko kuma na YouTube, ba sa sanarwa mutane, sai dai al'umma su ta nema su ga shiru ba ɗora wannan shiri ba?
Na san da cewa ga duk wanda yake bibiyar wani shirin season film, idan dai har ba ɗora ba kuma ba a sanarwa, ransa yana matuƙar ɓaci, domin wani ma daga lokacin ya daina kallon wannan shiri saboda rashin sanarwa da ba a yi. Kamar yadda kowa ya sani, shirin Izzar So a duk sanda za a yi shi ana yin sanarwa akan cewa za a tafi hutu, domin Lawan Ahmad baya gazawa wajen sanar da masoyansa zai tafi hutu, sannan kuma ya ba su haƙuri. Al'umma suna matuƙar farin ciki da irin wannan halin nasa. Me yasa sauran masu season film kamar irin A Duniya, Farin Wata Shakallo, Na Ladidi da dai sauran fina-finai idan za su tafi hutu ba sa sanarwa masoyansu, sai dai kawai a ga ba sa ɗora wannan shiri, ba a san dalili ba kuma ba a san me yasa ba? Menene ra'ayoyinku dangane da shirin wanda suke shirin season film kuma ba sa sanarwa mutane a YouTube ko kuma a shafinsu na Instagram, su yi wa mutane sanarwa akan cewa ba za su samu damar ɗora wannan shiri ba? Kada ku manta ku mana comment da ra'ayoyinku, haka zalika ku mana comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara, sannan ku mana like na wannan bidiyo. Muna roƙonku da ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Mun gode, masoya Farin Wata Shakallo. Mai sauraro, barka da warhaka. Barkanku da sake kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirin sharhi da tsokaci na shirin Farin Wata Shakallo. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, muna roƙon ku da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, haka zalika ku mana like na wannan bidiyo. Kamar yadda kuka sani, a koyaushe kuma a kowane sati tashar Adam A Zango Official tana kawo al'umma shirin Farin Wata Shakallo a kowane sati. A jiya al'umma da dama sun yi jira, sun yi tsammanin za a kawo wannan shiri, amma sai muka ga shiru ba tare da an kawo wannan shiri ba. Menene ra'ayoyinku dangane da wanda suke shirin season film kuma ba sa son sanarwa a shafinsu na yanar gizo na Instagram ko kuma na YouTube, ba sa sanarwa mutane, sai dai al'umma su ta nema su ga shiru ba ɗora wannan shiri ba? Na san da cewa ga duk wanda yake bibiyar wani shirin season film, idan dai har ba ɗora ba kuma ba a sanarwa, ransa yana matuƙar ɓaci, domin wani ma daga lokacin ya daina kallon wannan shiri saboda rashin sanarwa da ba a yi. Kamar yadda kowa ya sani, shirin Izzar So a duk sanda za a yi shi ana yin sanarwa akan cewa za a tafi hutu, domin Lawan Ahmad baya gazawa wajen sanar da masoyansa zai tafi hutu, sannan kuma ya ba su haƙuri. Al'umma suna matuƙar farin ciki da irin wannan halin nasa. Me yasa sauran masu season film kamar irin A Duniya, Farin Wata Shakallo, Na Ladidi da dai sauran fina-finai idan za su tafi hutu ba sa sanarwa masoyansu, sai dai kawai a ga ba sa ɗora wannan shiri, ba a san dalili ba kuma ba a san me yasa ba? Menene ra'ayoyinku dangane da shirin wanda suke shirin season film kuma ba sa sanarwa mutane a YouTube ko kuma a shafinsu na Instagram, su yi wa mutane sanarwa akan cewa ba za su samu damar ɗora wannan shiri ba? Kada ku manta ku mana comment da ra'ayoyinku, haka zalika ku mana comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara, sannan ku mana like na wannan bidiyo. Muna roƙonku da ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Mun gode, masoya Farin Wata Shakallo. Mai sauraro, barka da warhaka. Barkanku da sake kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirin sharhi da tsokaci na shirin Farin Wata Shakallo. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, muna roƙon ku da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, haka zalika ku mana like na wannan bidiyo. Kamar yadda kuka sani, a koyaushe kuma a kowane sati tashar Adam A Zango Official tana kawo al'umma shirin Farin Wata Shakallo a kowane sati. A jiya al'umma da dama sun yi jira, sun yi tsammanin za a kawo wannan shiri, amma sai muka ga shiru ba tare da an kawo wannan shiri ba. Menene ra'ayoyinku dangane da wanda suke shirin season film kuma ba sa son sanarwa a shafinsu na yanar gizo na Instagram ko kuma na YouTube, ba sa sanarwa mutane, sai dai al'umma su ta nema su ga shiru ba ɗora wannan shiri ba? Na san da cewa ga duk wanda yake bibiyar wani shirin season film, idan dai har ba ɗora ba kuma ba a sanarwa, ransa yana matuƙar ɓaci, domin wani ma daga lokacin ya daina kallon wannan shiri saboda rashin sanarwa da ba a yi. Kamar yadda kowa ya sani, shirin Izzar So a duk sanda za a yi shi ana yin sanarwa akan cewa za a tafi hutu, domin Lawan Ahmad baya gazawa wajen sanar da masoyansa zai tafi hutu, sannan kuma ya ba su haƙuri. Al'umma suna matuƙar farin ciki da irin wannan halin nasa. Me yasa sauran masu season film kamar irin A Duniya, Farin Wata Shakallo, Na Ladidi da dai sauran fina-finai idan za su tafi hutu ba sa sanarwa masoyansu, sai dai kawai a ga ba sa ɗora wannan shiri, ba a san dalili ba kuma ba a san me yasa ba? Menene ra'ayoyinku dangane da shirin wanda suke shirin season film kuma ba sa sanarwa mutane a YouTube ko kuma a shafinsu na Instagram, su yi wa mutane sanarwa akan cewa ba za su samu damar ɗora wannan shiri ba? Kada ku manta ku mana comment da ra'ayoyinku, haka zalika ku mana comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara, sannan ku mana like na wannan bidiyo. Muna roƙonku da ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook.
Mun gode, masoya Farin Wata Sha Kallo. Mai sauraro, barka da warhaka. Barkanku da sake kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirin sharhi da tsokaci na shirin Farin Wata Sha Kallo. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, muna roƙon ku da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, haka zalika ku mana like na wannan bidiyo. Kamar yadda kuka sani, a koyaushe kuma a kowane sati tashar Adam A Zango Official tana kawo al'umma shirin Farin Wata Sha Kallo a kowane sati. A jiya al'umma da dama sun yi jira, sun yi tsammanin za a kawo wannan shiri, amma sai muka ga shiru ba tare da an kawo wannan shiri ba. Menene ra'ayoyinku dangane da wanda suke shirin season film kuma ba sa son sanarwa a shafinsu na yanar gizo na Instagram ko kuma na YouTube, ba sa sanarwa mutane, sai dai al'umma su ta nema su ga shiru ba ɗora wannan shiri ba? Na san da cewa ga duk wanda yake bibiyar wani shirin season film, idan dai har ba ɗora ba kuma ba a sanarwa, ransa yana matuƙar ɓaci, domin wani ma daga lokacin ya daina kallon wannan shiri saboda rashin sanarwa da ba a yi. Kamar yadda kowa ya sani, shirin Izzar So a duk sanda za a yi shi ana yin sanarwa akan cewa za a tafi hutu, domin Lawan Ahmad baya gazawa wajen sanar da masoyansa zai tafi hutu, sannan kuma ya ba su haƙuri. Al'umma suna matuƙar farin ciki da irin wannan halin nasa. Me yasa sauran masu season film kamar irin A Duniya, Farin Wata Sha Kallo, na Ladidi da dai sauran fina-finai, idan za su tafi hutu ba sa sanarwa masoyansu, sai dai kawai a ga ba sa ɗora wannan shiri, ba a san dalili ba kuma ba a san me yasa ba? Menene ra'ayoyinku dangane da shirin wanda suke shirin season film kuma ba sa sanarwa mutane a YouTube ko kuma a shafinsu na Instagram, su yi wa mutane sanarwa akan cewa ba za su samu damar ɗora wannan shiri ba? Kada ku manta ku mana comment da ra'ayoyinku, haka zalika ku mana comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara, sannan ku mana like na wannan bidiyo. Muna roƙonku da ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Mun gode, masoya Farin Wata Sha Kallo. Mai sauraro, barka da warhaka. Barkanku da sake kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirin sharhi da tsokaci na shirin Farin Wata Sha Kallo. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, muna roƙon ku da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, haka zalika ku mana like na wannan bidiyo. Kamar yadda kuka sani, a koyaushe kuma a kowane sati tashar Adam A Zango Official tana kawo al'umma shirin Farin Wata Sha Kallo a kowane sati. A jiya al'umma da dama sun yi jira, sun yi tsammanin za a kawo wannan shiri, amma sai muka ga shiru ba tare da an kawo wannan shiri ba. Menene ra'ayoyinku dangane da wanda suke shirin season film kuma ba sa son sanarwa a shafinsu na yanar gizo na Instagram ko kuma na YouTube, ba sa sanarwa mutane, sai dai al'umma su ta nema su ga shiru ba ɗora wannan shiri ba? Na san da cewa ga duk wanda yake bibiyar wani shirin season film, idan dai har ba ɗora ba kuma ba a sanarwa, ransa yana matuƙar ɓaci, domin wani ma daga lokacin ya daina kallon wannan shiri saboda rashin sanarwa da ba a yi. Kamar yadda kowa ya sani, shirin Izzar So a duk sanda za a yi shi ana yin sanarwa akan cewa za a tafi hutu, domin Lawan Ahmad baya gazawa wajen sanar da masoyansa zai tafi hutu, sannan kuma ya ba su haƙuri. Al'umma suna matuƙar farin ciki da irin wannan halin nasa. Me yasa sauran masu season film kamar irin A Duniya, Farin Wata Sha Kallo, na Ladidi da dai sauran fina-finai, idan za su tafi hutu ba sa sanarwa masoyansu, sai dai kawai a ga ba sa ɗora wannan shiri, ba a san dalili ba kuma ba a san me yasa ba? Menene ra'ayoyinku dangane da shirin wanda suke shirin season film kuma ba sa sanarwa mutane a YouTube ko kuma a shafinsu na Instagram, su yi wa mutane sanarwa akan cewa ba za su samu damar ɗora wannan shiri ba? Kada ku manta ku mana comment da ra'ayoyinku, haka zalika ku mana comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara, sannan ku mana like na wannan bidiyo. Muna roƙonku da ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Mun gode, masoya Farin Wata Sha Kallo. Mai sauraro, barka da warhaka. Barkanku da sake kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirin sharhi da tsokaci na shirin Farin Wata Sha Kallo. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, muna roƙon ku da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, haka zalika ku mana like na wannan bidiyo. Kamar yadda kuka sani, a koyaushe kuma a kowane sati tashar Adam A Zango Official tana kawo al'umma shirin Farin Wata Sha Kallo a kowane sati. A jiya al'umma da dama sun yi jira, sun yi tsammanin za a kawo wannan shiri, amma sai muka ga shiru ba tare da an kawo wannan shiri ba. Menene ra'ayoyinku dangane da wanda suke shirin season film kuma ba sa son sanarwa a shafinsu na yanar gizo na Instagram ko kuma na YouTube, ba sa sanarwa mutane, sai dai al'umma su ta nema su ga shiru ba ɗora wannan shiri ba?
Na san da cewa ga duk wanda yake bibiyar wani shirin season film, idan dai har ba ɗora ba kuma ba a sanarwa, ransa yana matuƙar ɓaci, domin wani ma daga lokacin ya daina kallon wannan shiri saboda rashin sanarwa da ba a yi. Kamar yadda kowa ya sani, shirin Izzar So a duk sanda za a yi shi ana yin sanarwa akan cewa za a tafi hutu, domin Lawan Ahmad baya gazawa wajen sanar da masoyansa zai tafi hutu, sannan kuma ya ba su haƙuri. Al'umma suna matuƙar farin ciki da irin wannan halin nasa. Me yasa sauran masu season film kamar irin A Duniya, Farin Wata Shakallo, Na Ladidi da dai sauran fina-finai idan za su tafi hutu ba sa sanarwa masoyansu, sai dai kawai a ga ba sa ɗora wannan shiri, ba a san dalili ba kuma ba a san me yasa ba? Menene ra'ayoyinku dangane da shirin wanda suke shirin season film kuma ba sa sanarwa mutane a YouTube ko kuma a shafinsu na Instagram, su yi wa mutane sanarwa akan cewa ba za su samu damar ɗora wannan shiri ba? Kada ku manta ku mana comment da ra'ayoyinku, haka zalika ku mana comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara, sannan ku mana like na wannan bidiyo. Muna roƙonku da ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Mun gode, masoya Farin Wata Shakallo. Mai sauraro, barka da warhaka. Barkanku da sake kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirin sharhi da tsokaci na shirin Farin Wata Shakallo. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, muna roƙon ku da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, haka zalika ku mana like na wannan bidiyo. Kamar yadda kuka sani, a koyaushe kuma a kowane sati tashar Adam A Zango Official tana kawo al'umma shirin Farin Wata Shakallo a kowane sati. A jiya al'umma da dama sun yi jira, sun yi tsammanin za a kawo wannan shiri, amma sai muka ga shiru ba tare da an kawo wannan shiri ba. Menene ra'ayoyinku dangane da wanda suke shirin season film kuma ba sa son sanarwa a shafinsu na yanar gizo na Instagram ko kuma na YouTube, ba sa sanarwa mutane, sai dai al'umma su ta nema su ga shiru ba ɗora wannan shiri ba? Na san da cewa ga duk wanda yake bibiyar wani shirin season film, idan dai har ba ɗora ba kuma ba a sanarwa, ransa yana matuƙar ɓaci, domin wani ma daga lokacin ya daina kallon wannan shiri saboda rashin sanarwa da ba a yi. Kamar yadda kowa ya sani, shirin Izzar So a duk sanda za a yi shi ana yin sanarwa akan cewa za a tafi hutu, domin Lawan Ahmad baya gazawa wajen sanar da masoyansa zai tafi hutu, sannan kuma ya ba su haƙuri. Al'umma suna matuƙar farin ciki da irin wannan halin nasa. Me yasa sauran masu season film kamar irin A Duniya, Farin Wata Shakallo, Na Ladidi da dai sauran fina-finai idan za su tafi hutu ba sa sanarwa masoyansu, sai dai kawai a ga ba sa ɗora wannan shiri, ba a san dalili ba kuma ba a san me yasa ba? Menene ra'ayoyinku dangane da shirin wanda suke shirin season film kuma ba sa sanarwa mutane a YouTube ko kuma a shafinsu na Instagram, su yi wa mutane sanarwa akan cewa ba za su samu damar ɗora wannan shiri ba? Kada ku manta ku mana comment da ra'ayoyinku, haka zalika ku mana comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara, sannan ku mana like na wannan bidiyo. Muna roƙonku da ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Mun gode, masoya Farin Wata Shakallo. Mai sauraro, barka da warhaka. Barkanku da sake kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirin sharhi da tsokaci na shirin Farin Wata Shakallo. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, muna roƙon ku da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, haka zalika ku mana like na wannan bidiyo. Kamar yadda kuka sani, a koyaushe kuma a kowane sati tashar Adam A Zango Official tana kawo al'umma shirin Farin Wata Shakallo a kowane sati. A jiya al'umma da dama sun yi jira, sun yi tsammanin za a kawo wannan shiri, amma sai muka ga shiru ba tare da an kawo wannan shiri ba. Menene ra'ayoyinku dangane da wanda suke shirin season film kuma ba sa son sanarwa a shafinsu na yanar gizo na Instagram ko kuma na YouTube, ba sa sanarwa mutane, sai dai al'umma su ta nema su ga shiru ba ɗora wannan shiri ba? Na san da cewa ga duk wanda yake bibiyar wani shirin season film, idan dai har ba ɗora ba kuma ba a sanarwa, ransa yana matuƙar ɓaci, domin wani ma daga lokacin ya daina kallon wannan shiri saboda rashin sanarwa da ba a yi. Kamar yadda kowa ya sani, shirin Izzar So a duk sanda za a yi shi ana yin sanarwa akan cewa za a tafi hutu, domin Lawan Ahmad baya gazawa wajen sanar da masoyansa zai tafi hutu, sannan kuma ya ba su haƙuri. Al'umma suna matuƙar farin ciki da irin wannan halin nasa. Me yasa sauran masu season film kamar irin A Duniya, Farin Wata Shakallo, Na Ladidi da dai sauran fina-finai idan za su tafi hutu ba sa sanarwa masoyansu, sai dai kawai a ga ba sa ɗora wannan shiri, ba a san dalili ba kuma ba a san me yasa ba? Menene ra'ayoyinku dangane da shirin wanda suke shirin season film kuma ba sa sanarwa mutane a YouTube ko kuma a shafinsu na Instagram, su yi wa mutane sanarwa akan cewa ba za su samu damar ɗora wannan shiri ba?
Kada ku manta ku mana comment da ra'ayoyinku, haka zalika ku mana comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara, sannan ku mana like na wannan bidiyo. Muna roƙonku da ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Mun gode, masoya farin wata sha kallo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya fina-finan Daddy Hikima ko kuma mu ce Abale, barkanku da warhaka. Kamar yadda kuka sani, fitacce jarumi a masana'antar Kannywood Daddy Hikima, ma'ana Abale, har yanzu har kawo yanzu tauraruwarsa na ci gaba da haskawa. Bayan haka kuma yana ci gaba da bada gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood wajen kawo ƙayatattun fina-finai waɗanda za su faranta zuciyoyin al'umma. A wannan karon ma wannan jarumi mun ga ya saki wani sabon tallan fim a channel ɗinsa mai suna Sanda. Tabbas wannan shiri mai suna Sanda zai yi matuƙar faranta zuciyoyin masoya Daddy Hikima, wanda a cikin wannan shiri mun ga Daddy Hikima a ciki, shi ma ya fito, wanda muna kyautata zaton wannan fim ɗin na Daddy Hikima ne. Yaya kuke ganin wannan shiri zai burge ku? Haka zalika yaya kuke ganin wannan shiri zai kasance a duk sanda aka fara sakin shi? Yaya wannan fitaccen jarumi yake burge ku a koda yaushe? Yaya kuke jin daɗin kallon fina-finansa? Muna roƙonku da ku mana comment na ra'ayoyinku dangane da wannan tambayoyi da muka yi muku a kansa. Haka zalika kada ku manta, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, zan so ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Haka zalika ku mana like na wannan bidiyo, sannan idan kuna da lokaci muna roƙonku ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar godiya a gare ku a koda yaushe, masoya Abale. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya fina-finan Daddy Hikima ko kuma mu ce Abale, barkanku da warhaka. Kamar yadda kuka sani, fitacce jarumi a masana'antar Kannywood Daddy Hikima, ma'ana Abale, har yanzu har kawo yanzu tauraruwarsa na ci gaba da haskawa. Bayan haka kuma yana ci gaba da bada gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood wajen kawo ƙayatattun fina-finai waɗanda za su faranta zuciyoyin al'umma. A wannan karon ma wannan jarumi mun ga ya saki wani sabon tallan fim a channel ɗinsa mai suna Sanda. Tabbas wannan shiri mai suna Sanda zai yi matuƙar faranta zuciyoyin masoya Daddy Hikima, wanda a cikin wannan shiri mun ga Daddy Hikima a ciki, shi ma ya fito, wanda muna kyautata zaton wannan fim ɗin na Daddy Hikima ne. Yaya kuke ganin wannan shiri zai burge ku? Haka zalika yaya kuke ganin wannan shiri zai kasance a duk sanda aka fara sakin shi? Yaya wannan fitaccen jarumi yake burge ku a koda yaushe? Yaya kuke jin daɗin kallon fina-finansa? Muna roƙonku da ku mana comment na ra'ayoyinku dangane da wannan tambayoyi da muka yi muku a kansa. Haka zalika kada ku manta, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, zan so ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Haka zalika ku mana like na wannan bidiyo, sannan idan kuna da lokaci muna roƙonku ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar godiya a gare ku a koda yaushe, masoya Abale. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya fina-finan Daddy Hikima ko kuma mu ce Abale, barkanku da warhaka. Kamar yadda kuka sani, fitacce jarumi a masana'antar Kannywood Daddy Hikima, ma'ana Abale, har yanzu har kawo yanzu tauraruwarsa na ci gaba da haskawa. Bayan haka kuma yana ci gaba da bada gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood wajen kawo ƙayatattun fina-finai waɗanda za su faranta zuciyoyin al'umma. A wannan karon ma wannan jarumi mun ga ya saki wani sabon tallan fim a channel ɗinsa mai suna Sanda. Tabbas wannan shiri mai suna Sanda zai yi matuƙar faranta zuciyoyin masoya Daddy Hikima, wanda a cikin wannan shiri mun ga Daddy Hikima a ciki, shi ma ya fito, wanda muna kyautata zaton wannan fim ɗin na Daddy Hikima ne. Yaya kuke ganin wannan shiri zai burge ku? Haka zalika yaya kuke ganin wannan shiri zai kasance a duk sanda aka fara sakin shi? Yaya wannan fitaccen jarumi yake burge ku a koda yaushe? Yaya kuke jin daɗin kallon fina-finansa? Muna roƙonku da ku mana comment na ra'ayoyinku dangane da wannan tambayoyi da muka yi muku a kansa. Haka zalika kada ku manta, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, zan so ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Haka zalika ku mana like na wannan bidiyo, sannan idan kuna da lokaci muna roƙonku ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar godiya a gare ku a koda yaushe, masoya Abale. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya fina-finan Daddy Hikima ko kuma mu ce Abale, barkanku da warhaka. Kamar yadda kuka sani, fitacce jarumi a masana'antar Kannywood Daddy Hikima, ma'ana Abale, Har yanzu, har kawo yanzu, tauraruwarsa na ci gaba da haskawa, bayan haka kuma yana ci gaba da bada gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood wajen kawo ƙayatattun fina-finai waɗanda za su faranta zuciyoyin al'umma. A wannan karon ma wannan jarumi mun ga ya saki wani sabon tallan fim a channel ɗinsa mai suna Sanda. Tabbas wannan shiri mai suna Sanda zai yi matuƙar faranta zuciyoyin masoya Dadi Hikima, wanda a cikin wannan shiri mun ga Dadi Hikima a ciki, shi ma ya fito, wanda muna kyautata zaton wannan fim ɗin na Dadi Hikima ne. Yaya kuke ganin wannan shiri zai burge ku? Haka zalika, yaya kuke ganin wannan shiri zai kasance a duk sanda aka fara sakin shi? Yaya wannan fitaccen jarumi yake burge ku a koda yaushe? Yaya kuke jin daɗin kallon fina-finansa? Muna roƙonku da ku mana comment na ra'ayoyinku dangane da wannan tambayoyi da muka yi muku a kansa. Haka zalika, kada ku manta, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, zan so ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Haka zalika ku mana like na wannan bidiyo, sannan idan kuna da lokaci, muna roƙonku ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar godiya a gare ku a koda yaushe, masoya Abale. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya fina-finan Dadi Hikima ko kuma mu ce Abale, barkanku da warhaka. Kamar yadda kuka sani, fitacce jarumi a masana'antar Kannywood Dadi Hikima, ma'ana Abale, har yanzu, har kawo yanzu, tauraruwarsa na ci gaba da haskawa, bayan haka kuma yana ci gaba da bada gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood wajen kawo ƙayatattun fina-finai waɗanda za su faranta zuciyoyin al'umma. A wannan karon ma wannan jarumi mun ga ya saki wani sabon tallan fim a channel ɗinsa mai suna Sanda. Tabbas wannan shiri mai suna Sanda zai yi matuƙar faranta zuciyoyin masoya Dadi Hikima, wanda a cikin wannan shiri mun ga Dadi Hikima a ciki, shi ma ya fito, wanda muna kyautata zaton wannan fim ɗin na Dadi Hikima ne. Yaya kuke ganin wannan shiri zai burge ku? Haka zalika, yaya kuke ganin wannan shiri zai kasance a duk sanda aka fara sakin shi? Yaya wannan fitaccen jarumi yake burge ku a koda yaushe? Yaya kuke jin daɗin kallon fina-finansa? Muna roƙonku da ku mana comment na ra'ayoyinku dangane da wannan tambayoyi da muka yi muku a kansa. Haka zalika, kada ku manta, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, zan so ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Haka zalika ku mana like na wannan bidiyo, sannan idan kuna da lokaci, muna roƙonku ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar godiya a gare ku a koda yaushe, masoya Abale. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya fina-finan Dadi Hikima ko kuma mu ce Abale, barkanku da warhaka. Kamar yadda kuka sani, fitacce jarumi a masana'antar Kannywood Dadi Hikima, ma'ana Abale, har yanzu, har kawo yanzu, tauraruwarsa na ci gaba da haskawa, bayan haka kuma yana ci gaba da bada gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood wajen kawo ƙayatattun fina-finai waɗanda za su faranta zuciyoyin al'umma. A wannan karon ma wannan jarumi mun ga ya saki wani sabon tallan fim a channel ɗinsa mai suna Sanda. Tabbas wannan shiri mai suna Sanda zai yi matuƙar faranta zuciyoyin masoya Dadi Hikima, wanda a cikin wannan shiri mun ga Dadi Hikima a ciki, shi ma ya fito, wanda muna kyautata zaton wannan fim ɗin na Dadi Hikima ne. Yaya kuke ganin wannan shiri zai burge ku? Haka zalika, yaya kuke ganin wannan shiri zai kasance a duk sanda aka fara sakin shi? Yaya wannan fitaccen jarumi yake burge ku a koda yaushe? Yaya kuke jin daɗin kallon fina-finansa? Muna roƙonku da ku mana comment na ra'ayoyinku dangane da wannan tambayoyi da muka yi muku a kansa. Haka zalika, kada ku manta, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, zan so ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Haka zalika ku mana like na wannan bidiyo, sannan idan kuna da lokaci, muna roƙonku ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar godiya a gare ku a koda yaushe, masoya Abale. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya fina-finan Dadi Hikima ko kuma mu ce Abale, barkanku da warhaka. Kamar yadda kuka sani, fitacce jarumi a masana'antar Kannywood Dadi Hikima, ma'ana Abale, har yanzu, har kawo yanzu, tauraruwarsa na ci gaba da haskawa, bayan haka kuma yana ci gaba da bada gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood wajen kawo ƙayatattun fina-finai waɗanda za su faranta zuciyoyin al'umma. A wannan karon ma wannan jarumi mun ga ya saki wani sabon tallan fim a channel ɗinsa mai suna Sanda. Tabbas wannan shiri mai suna Sanda zai yi matuƙar faranta zuciyoyin masoya Dadi Hikima, wanda a cikin wannan shiri mun ga Mun ga Daddy Hikima a ciki, shi ma ya fito, wanda muna kyautata zaton wannan fim ɗin na Daddy Hikima ne. Yaya kuke ganin wannan shiri zai burge ku? Haka zalika, yaya kuke ganin wannan shiri zai kasance a duk sanda aka fara sakin shi? Yaya wannan fitaccen jarumi yake burge ku a koda yaushe? Yaya kuke jin daɗin kallon fina-finansa? Muna roƙonku da ku mana comment na ra'ayoyinku dangane da wannan tambayoyi da muka yi muku a kansa. Haka zalika, kada ku manta, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, zan so ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Haka zalika ku mana like na wannan bidiyo, sannan idan kuna da lokaci, muna roƙonku ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar godiya a gare ku a koda yaushe, masoya Abale. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya fina-finan Daddy Hikima ko kuma mu ce Abale, barkanku da warhaka. Kamar yadda kuka sani, fitacce jarumi a masana'antar Kannywood Daddy Hikima, ma'ana Abale, har yanzu har kawo yanzu tauraruwarsa na ci gaba da haskawa. Bayan haka kuma yana ci gaba da bada gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood wajen kawo ƙayatattun fina-finai waɗanda za su faranta zuciyoyin al'umma. A wannan karon ma wannan jarumi mun ga ya saki wani sabon tallan fim a channel ɗinsa mai suna Sanda. Tabbas wannan shiri mai suna Sanda zai yi matuƙar faranta zuciyoyin masoya Daddy Hikima, wanda a cikin wannan shiri mun ga Daddy Hikima a ciki, shi ma ya fito, wanda muna kyautata zaton wannan fim ɗin na Daddy Hikima ne. Yaya kuke ganin wannan shiri zai burge ku? Haka zalika, yaya kuke ganin wannan shiri zai kasance a duk sanda aka fara sakin shi? Yaya wannan fitaccen jarumi yake burge ku a koda yaushe? Yaya kuke jin daɗin kallon fina-finansa? Muna roƙonku da ku mana comment na ra'ayoyinku dangane da wannan tambayoyi da muka yi muku a kansa. Haka zalika, kada ku manta, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, zan so ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Haka zalika ku mana like na wannan bidiyo, sannan idan kuna da lokaci, muna roƙonku ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar godiya a gare ku a koda yaushe, masoya Abale. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya fina-finan Daddy Hikima ko kuma mu ce Abale, barkanku da warhaka. Kamar yadda kuka sani, fitacce jarumi a masana'antar Kannywood Daddy Hikima, ma'ana Abale, har yanzu har kawo yanzu tauraruwarsa na ci gaba da haskawa. Bayan haka kuma yana ci gaba da bada gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood wajen kawo ƙayatattun fina-finai waɗanda za su faranta zuciyoyin al'umma. A wannan karon ma wannan jarumi mun ga ya saki wani sabon tallan fim a channel ɗinsa mai suna Sanda. Tabbas wannan shiri mai suna Sanda zai yi matuƙar faranta zuciyoyin masoya Daddy Hikima, wanda a cikin wannan shiri mun ga Daddy Hikima a ciki, shi ma ya fito, wanda muna kyautata zaton wannan fim ɗin na Daddy Hikima ne. Yaya kuke ganin wannan shiri zai burge ku? Haka zalika, yaya kuke ganin wannan shiri zai kasance a duk sanda aka fara sakin shi? Yaya wannan fitaccen jarumi yake burge ku a koda yaushe? Yaya kuke jin daɗin kallon fina-finansa? Muna roƙonku da ku mana comment na ra'ayoyinku dangane da wannan tambayoyi da muka yi muku a kansa. Haka zalika, kada ku manta, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, zan so ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Haka zalika ku mana like na wannan bidiyo, sannan idan kuna da lokaci, muna roƙonku ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar godiya a gare ku a koda yaushe, masoya Abale. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya fina-finan Daddy Hikima ko kuma mu ce Abale, barkanku da warhaka. Kamar yadda kuka sani, fitacce jarumi a masana'antar Kannywood Daddy Hikima, ma'ana Abale, har yanzu har kawo yanzu tauraruwarsa na ci gaba da haskawa. Bayan haka kuma yana ci gaba da bada gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood wajen kawo ƙayatattun fina-finai waɗanda za su faranta zuciyoyin al'umma. A wannan karon ma wannan jarumi mun ga ya saki wani sabon tallan fim a channel ɗinsa mai suna Sanda. Tabbas wannan shiri mai suna Sanda zai yi matuƙar faranta zuciyoyin masoya Daddy Hikima, wanda a cikin wannan shiri mun ga Daddy Hikima a ciki, shi ma ya fito, wanda muna kyautata zaton wannan fim ɗin na Daddy Hikima ne. Yaya kuke ganin wannan shiri zai burge ku? Haka zalika, yaya kuke ganin wannan shiri zai kasance a duk sanda aka fara sakin shi?
Yaya wannan fitaccen jarumi yake burge ku a koda yaushe? Yaya kuke jin daɗin kallon fina-finansa? Muna roƙonku da ku mana comment na ra'ayoyinku dangane da wannan tambayoyi da muka yi muku a kansa. Haka zalika, kada ku manta, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, zan so ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Haka zalika ku mana like na wannan bidiyo, sannan idan kuna da lokaci, muna roƙonku ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar godiya a gare ku a koda yaushe, masoya Abale. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya fina-finan Daddy Hikima, ko kuma mu ce Abale, barkanku da warhaka. Kamar yadda kuka sani, fitacce jarumi a masana'antar Kannywood Daddy Hikima, ma'ana Abale, har yanzu har kawo yanzu tauraruwarsa na ci gaba da haskawa. Bayan haka kuma yana ci gaba da bada gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood wajen kawo ƙayatattun fina-finai waɗanda za su faranta zuciyoyin al'umma. A wannan karin ma wannan jarumi mun ga ya saki wani sabon tallan fim a channel ɗinsa mai suna Sanda. Tabbas wannan shiri mai suna Sanda zai yi matuƙar faranta zuciyoyin masoya Daddy Hikima, wanda a cikin wannan shiri mun ga Daddy Hikima a ciki, shi ma ya fito, wanda muna kyautata zaton wannan fim ɗin na Daddy Hikima ne. Yaya kuke ganin wannan shiri zai burge ku? Haka zalika, yaya kuke ganin wannan shiri zai kasance a duk sanda aka fara sakin shi? Yaya wannan fitaccen jarumi yake burge ku a koda yaushe? Yaya kuke jin daɗin kallon fina-finansa? Muna roƙonku da ku mana comment na ra'ayoyinku dangane da wannan tambayoyi da muka yi muku a kansa. Haka zalika, kada ku manta, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, zan so ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Haka zalika ku mana like na wannan bidiyo, sannan idan kuna da lokaci, muna roƙonku ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar godiya a gare ku a koda yaushe, masoya Abale. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya fina-finan Daddy Hikima, ko kuma mu ce Abale, barkanku da warhaka. Kamar yadda kuka sani, fitacce jarumi a masana'antar Kannywood Daddy Hikima, ma'ana Abale, har yanzu har kawo yanzu tauraruwarsa na ci gaba da haskawa. Bayan haka kuma yana ci gaba da bada gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood wajen kawo ƙayatattun fina-finai waɗanda za su faranta zuciyoyin al'umma. A wannan karin ma wannan jarumi mun ga ya saki wani sabon tallan fim a channel ɗinsa mai suna Sanda. Tabbas wannan shiri mai suna Sanda zai yi matuƙar faranta zuciyoyin masoya Daddy Hikima, wanda a cikin wannan shiri mun ga Daddy Hikima a ciki, shi ma ya fito, wanda muna kyautata zaton wannan fim ɗin na Daddy Hikima ne. Yaya kuke ganin wannan shiri zai burge ku? Haka zalika, yaya kuke ganin wannan shiri zai kasance a duk sanda aka fara sakin shi? Yaya wannan fitaccen jarumi yake burge ku a koda yaushe? Yaya kuke jin daɗin kallon fina-finansa? Muna roƙonku da ku mana comment na ra'ayoyinku dangane da wannan tambayoyi da muka yi muku a kansa. Haka zalika, kada ku manta, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, zan so ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Haka zalika ku mana like na wannan bidiyo, sannan idan kuna da lokaci, muna roƙonku ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar godiya a gare ku a koda yaushe, masoya Abale. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya fina-finan Daddy Hikima, ko kuma mu ce Abale, barkanku da warhaka. Kamar yadda kuka sani, fitacce jarumi a masana'antar Kannywood Daddy Hikima, ma'ana Abale, har yanzu har kawo yanzu tauraruwarsa na ci gaba da haskawa. Bayan haka kuma yana ci gaba da bada gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood wajen kawo ƙayatattun fina-finai waɗanda za su faranta zuciyoyin al'umma. A wannan karin ma wannan jarumi mun ga ya saki wani sabon tallan fim a channel ɗinsa mai suna Sanda. Tabbas wannan shiri mai suna Sanda zai yi matuƙar faranta zuciyoyin masoya Daddy Hikima, wanda a cikin wannan shiri mun ga Daddy Hikima a ciki, shi ma ya fito, wanda muna kyautata zaton wannan fim ɗin na Daddy Hikima ne. Yaya kuke ganin wannan shiri zai burge ku? Haka zalika, yaya kuke ganin wannan shiri zai kasance a duk sanda aka fara sakin shi? Yaya wannan fitaccen jarumi yake burge ku a koda yaushe? Yaya kuke jin daɗin kallon fina-finansa? Muna roƙonku da ku mana comment na ra'ayoyinku dangane da wannan tambayoyi da muka yi muku a kansa. Haka zalika, kada ku manta, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, zan so ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Haka zalika ku mana like na wannan bidiyo, sannan idan kuna da lokaci, muna roƙonku ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar godiya a gare ku a koda yaushe, masoya Abale.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya fina-finan Daddy Hikima, ko kuma mu ce Abale, barkanku da warhaka. Kamar yadda kuka sani, fitacce jarumi a masana'antar Kannywood Daddy Hikima, ma'ana Abale, har yanzu har kawo yanzu tauraruwarsa na ci gaba da haskawa. Bayan haka kuma yana ci gaba da bada gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood wajen kawo ƙayatattun fina-finai waɗanda za su faranta zuciyoyin al'umma. A wannan karon ma wannan jarumi mun ga ya saki wani sabon tallan fim a channel ɗinsa mai suna Sanda. Tabbas wannan shiri mai suna Sanda zai yi matuƙar faranta zuciyoyin masoya Daddy Hikima, wanda a cikin wannan shiri mun ga Daddy Hikima a ciki, shi ma ya fito, wanda muna kyautata zaton wannan fim ɗin na Daddy Hikima ne. Yaya kuke ganin wannan shiri zai burge ku? Haka zalika, yaya kuke ganin wannan shiri zai kasance a duk sanda aka fara sakin shi? Yaya wannan fitaccen jarumi yake burge ku a koda yaushe? Yaya kuke jin daɗin kallon fina-finansa? Muna roƙonku da ku mana comment na ra'ayoyinku dangane da wannan tambayoyi da muka yi muku a kansa. Haka zalika, kada ku manta, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, zan so ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Haka zalika ku mana like na wannan bidiyo, sannan idan kuna da lokaci muna roƙonku ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar godiya a gare ku a koda yaushe, masoya Abale. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya fina-finan Daddy Hikima, ko kuma mu ce Abale, barkanku da warhaka. Kamar yadda kuka sani, fitacce jarumi a masana'antar Kannywood Daddy Hikima, ma'ana Abale, har yanzu har kawo yanzu tauraruwarsa na ci gaba da haskawa. Bayan haka kuma yana ci gaba da bada gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood wajen kawo ƙayatattun fina-finai waɗanda za su faranta zuciyoyin al'umma. A wannan karon ma wannan jarumi mun ga ya saki wani sabon tallan fim a channel ɗinsa mai suna Sanda. Tabbas wannan shiri mai suna Sanda zai yi matuƙar faranta zuciyoyin masoya Daddy Hikima, wanda a cikin wannan shiri mun ga Daddy Hikima a ciki, shi ma ya fito, wanda muna kyautata zaton wannan fim ɗin na Daddy Hikima ne. Yaya kuke ganin wannan shiri zai burge ku? Haka zalika, yaya kuke ganin wannan shiri zai kasance a duk sanda aka fara sakin shi? Yaya wannan fitaccen jarumi yake burge ku a koda yaushe? Yaya kuke jin daɗin kallon fina-finansa? Muna roƙonku da ku mana comment na ra'ayoyinku dangane da wannan tambayoyi da muka yi muku a kansa. Haka zalika, kada ku manta, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, zan so ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Haka zalika ku mana like na wannan bidiyo, sannan idan kuna da lokaci muna roƙonku ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar godiya a gare ku a koda yaushe, masoya Abale. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya fina-finan Daddy Hikima, ko kuma mu ce Abale, barkanku da warhaka. Kamar yadda kuka sani, fitacce jarumi a masana'antar Kannywood Daddy Hikima, ma'ana Abale, har yanzu har kawo yanzu tauraruwarsa na ci gaba da haskawa. Bayan haka kuma yana ci gaba da bada gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood wajen kawo ƙayatattun fina-finai waɗanda za su faranta zuciyoyin al'umma. A wannan karon ma wannan jarumi mun ga ya saki wani sabon tallan fim a channel ɗinsa mai suna Sanda. Tabbas wannan shiri mai suna Sanda zai yi matuƙar faranta zuciyoyin masoya Daddy Hikima, wanda a cikin wannan shiri mun ga Daddy Hikima a ciki, shi ma ya fito, wanda muna kyautata zaton wannan fim ɗin na Daddy Hikima ne. Yaya kuke ganin wannan shiri zai burge ku? Haka zalika, yaya kuke ganin wannan shiri zai kasance a duk sanda aka fara sakin shi? Yaya wannan fitaccen jarumi yake burge ku a koda yaushe? Yaya kuke jin daɗin kallon fina-finansa? Muna roƙonku da ku mana comment na ra'ayoyinku dangane da wannan tambayoyi da muka yi muku a kansa. Haka zalika, kada ku manta, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, zan so ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Haka zalika ku mana like na wannan bidiyo, sannan idan kuna da lokaci muna roƙonku ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar godiya a gare ku a koda yaushe, masoya Abale. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya fina-finan Daddy Hikima, ko kuma mu ce Abale, barkanku da warhaka. Kamar yadda kuka sani, fitacce jarumi a masana'antar Kannywood Daddy Hikima, ma'ana Abale, har yanzu har kawo yanzu tauraruwarsa na ci gaba da haskawa. Bayan haka kuma yana ci gaba da bada gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood wajen kawo ƙayatattun fina-finai waɗanda za su faranta zuciyoyin al'umma. A wannan karon ma wannan jarumi Mun ga ya saki wani sabon tallan fim a channel ɗinsa mai suna Sanda. Tabbas wannan shiri mai suna Sanda zai yi matuƙar faranta zuciyoyin masoya Dadi Hikima, wanda a cikin wannan shiri mun ga Dadi Hikima a ciki, shi ma ya fito, wanda muna kyautata zaton wannan fim ɗin na Dadi Hikima ne. Yaya kuke ganin wannan shiri zai burge ku? Haka zalika, yaya kuke ganin wannan shiri zai kasance a duk sanda aka fara sakin shi? Yaya wannan fitaccen jarumi yake burge ku a koda yaushe? Yaya kuke jin daɗin kallon fina-finansa? Muna roƙonku da ku mana comment na ra'ayoyinku dangane da wannan tambayoyi da muka yi muku a kansa. Haka zalika, kada ku manta, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, zan so ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Haka zalika, ku mana like na wannan bidiyo, sannan idan kuna da lokaci, muna roƙonku ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar godiya a gare ku a koda yaushe, masoya Abale. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya fina-finan Dadi Hikima, ko kuma mu ce Abale, barkanku da warhaka. Kamar yadda kuka sani, fitacce jarumi a masana'antar Kannywood Dadi Hikima, ma'ana Abale, har yanzu har kawo yanzu tauraruwarsa na ci gaba da haskawa. Bayan haka kuma yana ci gaba da bada gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood wajen kawo ƙayataccen fina-finai waɗanda za su faranta zuciyoyin al'umma. A wannan karon ma wannan jarumi mun ga ya saki wani sabon tallan fim a channel ɗinsa mai suna Sanda. Tabbas wannan shiri mai suna Sanda zai yi matuƙar faranta zuciyoyin masoya Dadi Hikima, wanda a cikin wannan shiri mun ga Dadi Hikima a ciki, shi ma ya fito, wanda muna kyautata zaton wannan fim ɗin na Dadi Hikima ne. Yaya kuke ganin wannan shiri zai burge ku? Haka zalika, yaya kuke ganin wannan shiri zai kasance a duk sanda aka fara sakin shi? Yaya wannan fitaccen jarumi yake burge ku a koda yaushe? Yaya kuke jin daɗin kallon fina-finansa? Muna roƙonku da ku mana comment na ra'ayoyinku dangane da wannan tambayoyi da muka yi muku a kansa. Haka zalika, kada ku manta, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, zan so ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Haka zalika, ku mana like na wannan bidiyo, sannan idan kuna da lokaci, muna roƙonku ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar godiya a gare ku a koda yaushe, masoya Abale. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya fina-finan Dadi Hikima, ko kuma mu ce Abale, barkanku da warhaka. Kamar yadda kuka sani, fitacce jarumi a masana'antar Kannywood Dadi Hikima, ma'ana Abale, har yanzu har kawo yanzu tauraruwarsa na ci gaba da haskawa. Bayan haka kuma yana ci gaba da bada gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood wajen kawo ƙayataccen fina-finai waɗanda za su faranta zuciyoyin al'umma. A wannan karon ma wannan jarumi mun ga ya saki wani sabon tallan fim a channel ɗinsa mai suna Sanda. Tabbas wannan shiri mai suna Sanda zai yi matuƙar faranta zuciyoyin masoya Dadi Hikima, wanda a cikin wannan shiri mun ga Dadi Hikima a ciki, shi ma ya fito, wanda muna kyautata zaton wannan fim ɗin na Dadi Hikima ne. Yaya kuke ganin wannan shiri zai burge ku? Haka zalika, yaya kuke ganin wannan shiri zai kasance a duk sanda aka fara sakin shi? Yaya wannan fitaccen jarumi yake burge ku a koda yaushe? Yaya kuke jin daɗin kallon fina-finansa? Muna roƙonku da ku mana comment na ra'ayoyinku dangane da wannan tambayoyi da muka yi muku a kansa. Haka zalika, kada ku manta, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, zan so ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Haka zalika, ku mana like na wannan bidiyo, sannan idan kuna da lokaci, muna roƙonku ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar godiya a gare ku a koda yaushe, masoya Abale. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya fina-finan Dadi Hikima, ko kuma mu ce Abale, barkanku da warhaka. Kamar yadda kuka sani, fitacce jarumi a masana'antar Kannywood Dadi Hikima, ma'ana Abale, har yanzu har kawo yanzu tauraruwarsa na ci gaba da haskawa. Bayan haka kuma yana ci gaba da bada gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood wajen kawo ƙayataccen fina-finai waɗanda za su faranta zuciyoyin al'umma. A wannan karon ma wannan jarumi mun ga ya saki wani sabon tallan fim a channel ɗinsa mai suna Sanda. Tabbas wannan shiri mai suna Sanda zai yi matuƙar faranta zuciyoyin masoya Dadi Hikima, wanda a cikin wannan shiri mun ga Dadi Hikima a ciki, shi ma ya fito, wanda muna kyautata zaton wannan fim ɗin na Dadi Hikima ne. Yaya kuke ganin wannan shiri zai burge ku? Haka zalika, yaya kuke ganin wannan shiri zai kasance a duk sanda aka fara sakin shi?
Yaya wannan fitaccen jarumi yake burge ku a koda yaushe? Yaya kuke jin daɗin kallon fina-finansa? Muna roƙonku da ku mana comment na ra'ayoyinku dangane da wannan tambayoyi da muka yi muku a kansa. Haka zalika, kada ku manta, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, zan so ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Haka zalika ku mana like na wannan bidiyo, sannan idan kuna da lokaci, muna roƙonku ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar godiya a gare ku a koda yaushe, masoya Abale. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya fina-finan Daddy Hikima, ko kuma mu ce Abale, barkanku da warhaka. Kamar yadda kuka sani, fitacce jarumi a masana'antar Kannywood Daddy Hikima, ma'ana Abale, har yanzu har kawo yanzu tauraruwarsa na ci gaba da haskawa. Bayan haka kuma yana ci gaba da bada gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood wajen kawo ƙayatattun fina-finai waɗanda za su faranta zuciyoyin al'umma. A wannan karon ma wannan jarumi mun ga ya saki wani sabon tallan fim a channel ɗinsa mai suna Sanda. Tabbas wannan shiri mai suna Sanda zai yi matuƙar faranta zuciyoyin masoya Daddy Hikima, wanda a cikin wannan shiri mun ga Daddy Hikima a ciki, shi ma ya fito, wanda muna kyautata zaton wannan fim ɗin na Daddy Hikima ne. Yaya kuke ganin wannan shiri zai burge ku? Haka zalika, yaya kuke ganin wannan shiri zai kasance a duk sanda aka fara sakin shi? Yaya wannan fitaccen jarumi yake burge ku a koda yaushe? Yaya kuke jin daɗin kallon fina-finansa? Muna roƙonku da ku mana comment na ra'ayoyinku dangane da wannan tambayoyi da muka yi muku a kansa. Haka zalika, kada ku manta, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, zan so ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Haka zalika ku mana like na wannan bidiyo, sannan idan kuna da lokaci, muna roƙonku ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar godiya a gare ku a koda yaushe, masoya Abale. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya fina-finan Daddy Hikima, ko kuma mu ce Abale, barkanku da warhaka. Kamar yadda kuka sani, fitacce jarumi a masana'antar Kannywood Daddy Hikima, ma'ana Abale, har yanzu har kawo yanzu tauraruwarsa na ci gaba da haskawa. Bayan haka kuma yana ci gaba da bada gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood wajen kawo ƙayatattun fina-finai waɗanda za su faranta zuciyoyin al'umma. A wannan karon ma wannan jarumi mun ga ya saki wani sabon tallan fim a channel ɗinsa mai suna Sanda. Tabbas wannan shiri mai suna Sanda zai yi matuƙar faranta zuciyoyin masoya Daddy Hikima, wanda a cikin wannan shiri mun ga Daddy Hikima a ciki, shi ma ya fito, wanda muna kyautata zaton wannan fim ɗin na Daddy Hikima ne. Yaya kuke ganin wannan shiri zai burge ku? Haka zalika, yaya kuke ganin wannan shiri zai kasance a duk sanda aka fara sakin shi? Yaya wannan fitaccen jarumi yake burge ku a koda yaushe? Yaya kuke jin daɗin kallon fina-finansa? Muna roƙonku da ku mana comment na ra'ayoyinku dangane da wannan tambayoyi da muka yi muku a kansa. Haka zalika, kada ku manta, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, zan so ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Haka zalika ku mana like na wannan bidiyo, sannan idan kuna da lokaci, muna roƙonku ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar godiya a gare ku a koda yaushe, masoya Abale.